Shehi mai raƙumi, ko ba haka bane ba? Baro baro fa ku ga wani abun mamaki jama'a, abun mamakin ya isa. Yau Alkarmawi ya ce annabi ƙatar raƙumi ne, gwamnati bata kirawo shi ta zauna da shi ba, ko ba haka bane ba? Kwamitin shura bai ce a nemo Alkarmawi ba, har yanzu shiru. Ina ba ta bayinta. Jahilan gari ba su ɗauki ba na sun ce gashi Alkarmawi ya zagi annabi a kamo shi ba. Sai ka gane cewa a nan makirci ne aka shirya Malam Lawan, ba wannan ce manufar ba. Idan wannan ce manufar, Alkarmawi fa ɓaro-ɓaro ya kalli annabi ya ce shi ne raƙumi, ba ma raƙumi kawai ba, ƙatar raƙumi, ya kuma siffanta shi da mafi munin fuska a halittar Allah shine shehin da ya raba masa. Dan na rantse da Allah na fi shehin su kyau, ko ba ka bane? To ka auna ka gani, wai a haka wai a zo a kamanta wannan. To aka rama kalla duk duniya akwai wanda isa ka kamanta shi da Annabi Muhammad? Ya fi Annabi Yusuf kyau, ya fi Annabi Ibrahim kyau, ya fi Annabi Ismail kyau, ya fi Annabi Ishaqa kyau, ya fi Annabi Yaqub kyau, ya fi dukkanin annabawa kyau. Kai wacce ake cewa ta fi kowa kyau amma rubutun da wasu suke faɗa ita ce Hauwa matar Annabi Adam. To Annabi Muhammad ya fi ta kyau. A kyau da ya fi shahara a duniya babu kyan kamar Annabi Yusuf ko? To Annabi Yusuf rabin kyan annabi aka bashi, annabi ne yake da full cikakken kyau na halitta. Allah bai taɓa yin mai kyan Annabi Muhammad ba. Amma wannan mutumin ya zo ya siffanta annabi da raƙumi, kuma shiru. Kiran da muke zuwa ga gwamnatin Kano, na ji Sheikh Malam Abdallah Allah ya saka masa da alkhairi cewa gwamna ya ce baya ɓangaranci, mun ji. Amma mu ba fa wannan abin yanzu duk muke so mu ji ba. Abin da muke so mu ji guda ɗaya ne, a haɗa wannan kes ɗin na mai raƙumi da na Malam Lawan, a yi kes ɗin tare, a tafi da shi majalisar shura. Har yanzu mun ji shiru, an yi kwa za a yi adalci? Yin shirin nan farashin adalci ne. A nemo mutumin nan a kira shi. In fa gwamna da ko kuma idan mutane suka shiru ba, kamar fa an gamsu annabin raƙumi ne fa kenan, kamar fa an gamsu fa kenan, kuma ya yi daidai kenan. Kuma bai kamata a haƙura ko a yi shiru ba. Kuma sannan an mun riga fa an yi rubutu, an yi komai, an turawa sakataren gwamnati, an kai masa da magana akan wannan maganar fa, amma har yanzu ba a kira wannan mutumin ba, ba a ce komai ba. Kuma yanzu abu ne mai sauƙi, tambaya fa guda ɗaya ce. Yanzu wallahi da za ka tari wannan shehin ka ce masa babanka ne raƙumi, kan na ce ubanka a ga kamar zagi ne ko a ce babanka ne raƙumi, wallahi sai ku yi damba da shi. Ka ce kai ɗan gidan raƙumi, ko kuma idan ka ga wani akan raƙumi sai ka ce kaga na hau babanka ina yawo, da wani can akan ubanka yana yawo, hankali zai ɗauka? Ya dabbar da ake hawa za ka misalta ta da manzon Allah? Ba yanda za a yi ka iya kare wannan mutumin ya zagi annabi. Annabi bai taɓa siffanta da raƙumi ba. Kuma shirin ni shine abin da yake ɗaure min kai, a ce har yau an yi shiru, ba a ce komai ba, ba a binkici komai ba, an tsaya ba a kirawo shi ba, malaman majalisar shura sun yi shiru, gwamnati ta yi shiru. A'a, kawai kes ɗin Malam Lawan ake. A'a, ai kamata yayi a tuso wannan maganar a gaba, a haɗa dandake ta lokaci guda, a nemo shi. Ai magana ake ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ana magana annabi sallallahu alaihi wasallam ba a kara, ba a duba alaka, ba a duba nasaba. Kawai magana ake ta sai an ba wa annabi kariya. Kuma mu yanzu idan ma an gama da mai raƙumi, muna da sufar da yawa, za mu tabtu mun dinga binkito clips ɗin yanzu muna nuna, dan wallahi rabi da rabin rabin su sai an ɗaure su. Ka gani? Littattafansu kuma wallahi sai an ƙone, dan akwai abubuwa na ƙazanta a ciki. Amma abin da zai baka mamaki, a Kano ana nema a yar bora da yar mowa. Me ake nufi da ahlus sunna kenan a wannan tsarin? Me ake nufi kenan? Tsakani da Allah, me ake nufi? Wannan shirin da aka yi akan kadiyar Alkarmawi fa ba adalci bane. Shi yin shirin fa laifi ne fa. Laifi ne. Subhanallah. Raƙumi fa. Kai, abun ba daɗi fa, raƙumi fa. Abin yana da girma fa, ya kamata mutane su duba su gani.
Yanzu ina munafikan yan zanga-zanga, ba wanda ya magana. Three idiot na Bauchi, babu mutum ɗaya da ya fito ya ce gwamna hada da Alkarmawi, saboda ba annabin ne a ransu ba. Ka san ita wannan kadiyar tsaka mai wuya ce, tsaka mai wuya ce. Shi yasa na ce Tijjani shine raƙumi. Ina sane na faɗa haka. Tijjani ba shugaban Tijjaniya gaba ɗaya, all over, all menene overall ɗin ko, shine raƙumi. Ka ce na yi ba daidai ba, kai ma ka san inda za ka faɗa. Ka kai ƙarana ba ka kishin annabi, yanzu na Tijjani kake. Kai shiru kuma yanzu Tijjani ya tabbata raƙumi. In zan maimaita, in ka kai ƙarana yanzu ba ka kishin annabi, in ka ƙale ni kuma ya fa tabbata Tijjani ƙatar raƙumi ne. Wanne za ka zaɓa? Wanne ka zaɓa? Ka zaɓa da kyau. Ƙwara to ka biyo ni mu haɗu mi rubdugu cewa annabi ba raƙumi ba ne. Ina ba ta an gane. Ni kuma sai in dawo in ce a Tijjaninka ma ba raƙumi ba ne, dama misali ne. Don wala ƙadi karramna ɗan adam ko ya yi fintinkau a ce man raƙumi, don an ƙasƙanta darajarsa. Amma lokacin da ake magana ɗan adam kuma aka zo magana annabi sallallahu alaihi wasallam, ai mu dukanmu in ka narke mu ba mu kai ɗan yatsan annabi ba. To da haka yan Tijjaniya dole ku zaɓa. Yanzu ni a gani na Tijjani ne raƙumi, in yasu ma raƙumi ne. Tijjani ƙatar raƙumi, in yatsu matsakaicin raƙumi. Ka fahimta? Idan bai maka daɗi ba, kana jin cewa wannan kalmar da na ce Tijjani da raƙumi raƙumi ne, in yasu raƙumi ne, ka ji zafi, to ya tabbata ka yi arne ne. Saboda an cewa annabi raƙumi baka ji ƙaiƙayi ba. Dan da ka ji ƙaiƙayi ya kamata a ji maganar ka, ba za ka yi wa Alƙarmawi kara ba. Idan kuma ka ce a'a, yanzu ba raƙumi ba ne Tijjani, yanzu wane ne ya fi daraja a gurinka kenan? Tijjani ne ya fi daraja sama da annabi. Saboda hayaniyar ku ba ta tashi sai an taɓa Tijjani. Aikin banza. Tijjanin wa? In yasun wa? In ana magana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai wani ɗan adam da ya isa kowaye shi? Annabi sadauki mursali irin annabi Muhammad. Wato Allah ya haɗa mu da mutane marasa hankali wallahi. Ne mafi kyawun halitta. Kuma muna jira mu gani wannan hukunci za a yi akan wannan.